To kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, wannan wani matashin yaro kenan kuma ɗalibin makaranta wanda ya caka malamin sauƙa, wanda kuma hakan ya yi sanadiyar rasa ransa. Kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, wannan wani ɗalibin makaranta ne wanda kuma shekarunsa ba su gaza shekara 18 zuwa 20 ba, wanda ya amfani da wuƙa wajen cakawa malaminsa a ƙirji, wanda kuma hakan ya yi sanadiyar rasa ran wannan malami nasa. Tuni dai jami'an tsaro sun kama wannan matashin yaro wanda shekarunsa ba su gaza shekara 18 zuwa 20 ba, wanda kuma za a iya cewa tuni sun tafi da shi, suna can suna ci gaba da faɗaɗa bincike domin dai tabbatar da ainihin dalili ko kuma hujjata ta sa shi wannan yaro ya aikata wannan abu. Tuni dai jami'an tsaro sun tabbatar da cewa bayan gudanar da bincike za su gurfanar da wannan matashin yaro a gaban a kotu domin dai a yanke masa hukunci ko kuma a ce ya girbi abin da ya shuka. Wasu rahotanni sun bayyana cewa wata sa'in sace ta faru tsakanin wannan ɗalibi da malaminsa, duk da cewa kuma har yanzu babu wani rahotanni da suka tabbatar da ainihin dalilin da ya sanya shi wannan yaro ya amfani da wuƙa wajen cika wannan malami nasa. Amma dai an tabbatar da cewa wani abu ya faru a wani ƙauye ne da ke nan cikin Yamai. Tuni dai aka tabbatar da cewa wannan yaro yana hannun jami'an tsaro a yanzu haka, kuma nan da wani lokaci jami'an tsaro za su gurfanar da shi a gaban kotu.